Ana yin makeup, ana yin su casual makeup, ana yin bridal makeup and ana makeup training. Trainings ɗin muna yin su professional makeup irin na wanda zaka koya saboda ka dinga yi wa mutane, and kuma akwai personal makeup wanda zaka koya just for yourself, kana yi wa kanka makeup ɗin. So na fara wannan sana'ar tawa ce tun ina ƴar ƙarama haka, ina ɗan in ga irin da zan ga su sisters ɗina suna sa su jan baki and stuff haka, so zan ɗauki su eyeshadows ina wasa da su. To daga nan ne na fara samun interest ɗin ina son like na applying abubuwa a fuska na saboda ya bada wani abu mai mahimmanci. Har na gane cewar like shi makeup ɗin ana zuwa a koye shi kuma har a mai da shi sana'a, ana samun wani abu a ciki. So bayan na gama school university, dama cikin university ɗin sanda ina level 4 na fara practicing, ina practicing professionally kenan, na je na koya. So bayan na gama na yi NYSC, sai na je na fara internship, na je Makiyaji Fandi. Makiyaji Fandi ita ce ogana, boss ɗina kenan, wacce ta koyar da ni wannan harkar ta makeup. So bayan na gama NYSC, na je na yi internship a gurinta na tsohon wata 18 months, 1.5 months kenan. So bayan wannan 1.5 months ɗin, aiki muna yin aikin ba daɗi da wahala har muka zo muka saba, har na kai ga points ɗin da muka gama. Sanda muka gama internship ɗin, da na gaya wa dad ɗina, na ce mai gaskiya I really want to na ɗauki wannan makeup ɗin in mai da ita ita ce sana'ata asali. So shine sai aka sama min studio na, yanzu shine sai na buɗe wannan kamfani na Sheila Beauty wanda yanzu kuke gani. So ni nawa na yi facing challenges ko kuma in ce ƙalubale da dama. Time ɗin da nake koyon, da nake internship ɗin, za ka samu clients wani idan aka ce ka zo ya mai makeup ɗin, ka mishi makeup ɗin, sai a ce a'a, saboda suna ganin kamar kai baka iya komai ba, kai yaro ne. So a haka a haka har ka dai ka dinga ganin kamar ma like ba za ka iya aikin ba saboda ana ƙin aikin ka, ko kuma kana yi ana gyara maka, ko kuma sai ka gama wani sai ya ce bai mishi ba. So haka dai haka na jure, na yi haƙuri har na kai matakin da mutane idan suka zo sai su dinga cewa like suna son ni in musu saboda sun fara gane aikina. A haka haka irin wannan ne ya ƙarfafa min gwiwa har na yi tunanin cewar like in na gama zan so na samu nawa saboda in dinga yin nawa. So ina gamawa ni na zo na samu space ɗina, wannan Sheila Beauty kenan. Na zo na samu kamfani na, da na zo nan shi ma ina samun clients dai haka dai ba sosai ba saboda ba a gama sanin ka ba. Za ka ga yau an samu, gobe ba a samu ba, jibi haka dai, like ba sosai ba yanda ya kamata ba a ɗaya studio da ka saba kana ganin jama'a da yawa. So wannan ya ɗan sa na ɗan ji like na ɗan ji I was a little bit discouraged. Nake ganin kamar anya zan iya aikin nan kuwa, tunda ba wanda yake wani zuwa, ba a wani san ka ba, but still haka na jure. So ina yi ina yi a hankali har na zo na samu na kai matakin da za ka ga mutane sun zo su uku, su huɗu haka, to the extent da ni kaina ba zan ma iya musu ba saboda ina wannan wannan yana sauri yana son ya tafi. To ni kaɗai ni kaina ba zan iya riƙe gurin ba, har na yi tunanin na ƙaro staff. So sai na samu wata take ɗan taya ni. So yanzu alhamdulillah yanzu mu uku ne a gurin, ni da sister na da kuma ƴar staff ɗita, da mu huɗu ne ma. Yanzu akwai wacce ma take son ta yi joining ɗin kamfanin namu. So alhamdulillah ana samun improvement. Ka gani daga wannan challenges ɗin da na samu, wa'innan ƙalubalen da na yi haƙuri na jure, na mai da hankali, na bar wa Allah komai, gashi yanzu komai na tafiya smoothly, alhamdulillah. So another challenge shine da aka ɗan fara sani na haka, so ake ɗan kira na other states kamar nan Jigawa ko Kaduna da Abuja har Nijar ma. Ana so ana cewa ana son in je in yi makeup. So a time ɗin ba a bari na a gida. Iyayena sukan ce wai no, ba zan je ba saboda ka san harkar mu ne na nan arewa, so ba a fiye barin ƴa mace ba ta je irin wa'innan abu, ta ce ita da kanta sana'a ko wani abu. So amma da iyayen da like aka fara ganewa, aka fara gane harkar makeup ɗin, so iyayena suka fara bari na. So da na je first one ma, da na je first home service ɗin da na je, sai suka gane cewar abin ba komai ba ne ba. Zan je in yi aikina, ina gama aikina in dawo a ranar ma. In na gama aikina ina iya dawowa a ranar. So just like idan na je kamar maybe nan Kaduna, tunda ba nisa, ko Zaria, nakan je in dawo a ranar. So Harkar dai ka san kowane sana'a dai definitely akwai za a dinga kallon gashi nan dai, it's like akwai negative influence a ciki, amma babu komai, like it just ya danganta da kai, like individual kai kanka. Amma alhamdulillah, like there is nothing wrong with it. Idan ka samu home service ɗinka or what not, inda aka kira ka kawai ka je, kawai Allah ya sa mana albarka, shi ya fi komai. Ce bayan wuya akwai daɗi. Duka ƙalubalen da na yi facing, alhamdulillah, ƙarshen ta dai akwai nasara. Saboda a yanzu irin dai hidimomin da za a maka a gida da za a ce komai sai ka tambayi iyayenka and stuff, alhamdulillah ina iya saukewa kaina. Kuma irin na ce sai na jira gwamnati ta bani aiki ko kuma mun jira gwamnati ta bamu aiki, a wannan sana'ar tamu dai alhamdulillah za ka saukewa kanka wannan nauyin, har ma ka samu ka bawa wa'yansu ma aiki. Saboda definitely za ka yi employing wanda za ka ɗan taimaka maka a cikin wannan sana'ar tamu. Kuma lokacin da nake jami'a, burina in gama in samu digiri na, in samu certificate ɗina, in je in nema aiki. Amma da na gane cewar yanzu aikin wahala yake, yanzu wahalar samu yake, kawai na gane cewar wannan sana'ar tawa in na mai da hankali Allah ya sa min albarka, definitely zan yi succeeding. To yanzu kuma alhamdulillah ina ganin progress a cikinta. Ni yanzu kirana ga mata, lokaci ya waye, mu tashi mu nemi na kanmu, mu tsaya da ƙafafuwanmu. Yanzu ba time ɗin da zaka ce zaka jira wani ya baka ba, ko kuma lallai sai ka jira mijinka ya baka sannan zaka samu wani abu. Mu tashi mu nemi sana'a. Kina ganin kina da digiri ko kuma kina da PhD, sai kin zauna ki jira gwamnati ta zo ta baki aiki, ke kuma a'a ko ga sai dai irin aikin office, a'a, ki tashi ki nemi na kanki. Ko yaya sana'a take, ko yaya ƙanƙantar sana'a take, in kika mai da hankali kika dage, Allah ya sa miki albarka, shi kenan. A wannan sana'ar tawa, time ɗin da na fara, akwai masu ce min yanzu wannan makeup ɗin har ki samu na ci, ki samu na biyan wannan gurin da kika kama da waye da waye. Amma duk da na share su, na mai da hankali, gashi alhamdulillah Allah ya sa min albarka, har to the extent da ni ma kaina har ina wannan employing, ina ɗaukan ma'aikata, su ma ina taimaka musu, muna aiki tare a cikin wannan kamfani nawa. Ya kamata mata mu tashi mu nemi kanmu. Kowane irin sana'a ce, kina da ɗan sha'awar ki koyi cakes ne, irin ko lalle ne, ko irin ɗan su alawar madara da sauransu, kina daga cikin gidanki ko kina da aure, kina iya yin wannan sana'ar. Saboda ba kowane namiji ne zai zauna kullum ki ce bani bani. Ya kamata mata mu tashi mu dage, yanzu an wuce yayin Allahn baku mu samu, sai dai Allahn baku, Allahn bamu. Saboda haka ko ya ƙanƙantar sana'ar yake, ki tashi ki mai da hankali, ki tashi ko ya yake, ki tashi ki mai da hankali, ki wannan, ki dage kawai dai ki addu'a Allah ya sa miki albarka, shi kenan. Kuma kar a dinga raina sana'a, ko ya take, ko ya ƙanƙantar sana'ar yake, ko cakes ne ko alawar madara ne, ko daga cikin gidanki za ki iya fara sana'ar ki, ba lallai sai kin kama wani guri ba, har Allah ya sa miki albarka, ki samu nasara a cikin sana'ar. A nan ina kira ga gwamnati ta dinga ba wa irin masu ƙananan sana'o'i irin namu tallafi, saboda akwai mutanen da suke da sha'awar su koyi wannan sana'a tamu, amma ba su da ƙarfin da za su biya kuɗin training har su kai matakin da su ma su riƙe kansu. Saboda haka ya kamata gwamnati ta dinga taimakawa, saboda a dinga samu ana ba wa masu buƙatar irin waɗannan taimako. Saboda idan ka duba ƙasashen waje, su ba ma sa buƙatar gwamnati ta zo ta ba su aiki, saboda already sun gamsu da entrepreneurship. Kowanne na da sana'ar da yake yi na kanshi da yake taimakawa rayuwar shi da kuma family ɗin shi. A ƙarshe, burina a wannan sana'ar, ina son na ga na kai matakin da har zan yi wannan, har zan koyar da mutane, ɗalibai da yawa wannan sana'ar tamu ta makeup, ko su ma su samu su taimaka wa kansu, su tallafa, su ma su samu su kai matakin da har za su koyar da wa'yansu.
In that way za mu yi reducing wannan unemployment ɗin da muke fama da shi. And also zan so na ga na kai matakin da har za a ce ina da kamfani a ƙasashen waje, ina zuwa ina makeup, a ce Sheila Beauty Makeup Studio har ya tsallaka ƙasashen ƙetare, muna makeup ɗin kuma muna koyarwa. A ƙarshe nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah. Na gode. Bye.